Sallama irin ta addinin Musulunci. Na gode da irin addu'o'inku.
Yadda shirin fim ɗin Albishir ya bar baya da ƙura. Kalli halin da Tijjani Gandu ke ciki, abun tausayi. Wani shiri wanda fitaccen mawaƙin Arewan nan mai suna Lilin Baba ya shirya da a ƙarƙashin kamfaninsa na North East Records ta bar baya da ƙura, inda wannan haka yanzu a social media maganan fim mai dogon zango mai suna Albishir ake yi. Tabbas Lilin Baba ya kasance fitacce sannan kuma mawaƙi a Kannywood, inda kwanaki ma ya auri jarumar Kannywood ɗin mai suna Ummi Rahab. Ita dai wannan fim ɗin Albishir an yi ta ne a kan wani dalili na daban, wanda wannan dalili shine yadda suka nuna a fim ɗin akwai Hadiza Gabon, wadda ita tana da wata baiwa ko kuma mu ce tsafi, yadda idan ta zo ta samu mutum za ta ce za ta iya faɗa maka yaushe za ka mutu, ko kuma ta ce ga abin da zai faru da kai gaba, kuma hakan ta kasance. To wannan shine ainihin dalilin da ya saka abun fim ɗin Albishir labarin ya fara ba da citta a social media, inda kuma abun ya fara jan hankalin jama'a har aka fara cece kuce a kai. Wasu na faɗan albarkacin bakinsu domin suna ganin wannan abu ya saɓa wa al'ada da kuma addini. Amma dai jama'a, bai kamata a ce a fara shaidar littafi a bisa bangonsa ba, domin ko in ka ce za ka yi shaidar littafi a bisa bangonsa ba tare da ka karanta shi har ƙarshe ba, za ka yi aikin banza. Wannan shine martanin da masu shirya fina-finan Albishir suka bayar. Sun ce kowa ya mai da makaman yaƙinsa ya tsaya ya kalli wannan fim mai dogon zango, domin ko ya gane wa idonsa ainihin saƙon da ake so a isar. Baya ga haka kuma, shi Lilin Baba an daina ganin shi yanzu kwata-kwata a fim, yadda a yanzu haka shi Lilin Baba tun fim ɗin Wuf da suka yi mai dogon zango ba a sake ganin shi a wani fina-finai ba, inda yanzu haka ya yi fim guda biyu kenan amma ba tare da an gansa ba. Amma dai shi ne yake shirya fina-finan, amma kuma ba za a gan shi a cikin fim ɗin ba. Shi ne jama'a da dama suka fara tambaya, shin Lilin Baba kan ya bar fim ne ko bai bari ba? To a wata sanarwa daga jarumin an tabbatar da cewa ba wai ya bar fim ba ne, yana so ya ƙara ilimi ne akan harkan shirya fina-finai, sannan kuma yana so ya ɗaga yaransa shi ma ya zama na uban gida mai gida. Sannan baya ga haka kuma yana so ya ƙara ilimin waƙa da kuma ƙara yadda zai dinga shirya waƙoƙinsa a cikin nutsuwa ba tare da schedule event yana shiga ciki ba, wato ƙarancin lokaci na yin wasu al'amuran yau da gobe. To lallai dai Lilin Baba sai dai mu ce Allah ya ba da nasara akan wannan shirin fim na Albishir. A ta wannan ɓangaren kuma, kalli halin da shi mawaƙin Kwankwasiyya wato Tijjani Gandu ya kasance. Yanzu dai za mu ce alhamdulillahi, mawaƙi Tijjani Gandun na ci gaba da samun sauƙi daga gadon asibiti, inda ya turo saƙon gaisuwa ga masoyansa da suka jajanta masa. Sannan fitaccen mawaƙin na Kwankwasiyya wanda yake zaune a jihar Kano yana ci gaba da samun sauƙi. Sannan kuma yadda aka sani, mawaƙin kwana biyu da suka gabata ne Allah ya jarabce shi da yin haɗarin mota, amma Allah ya kawo abin cikin sauƙi, babu mugun rauni. Sannan Allah ya sa da sauran kwana a gaba, wanda ya saka yanzu haka ya kusan samun sauƙi, an kusa a sallame shi daga gadon asibiti. Yanzu dai halin da ake ciki, Tijjani Gandu ya murmure sosai, domin ko har ya yi wani ɗan bidiyo gajere inda yake godewa masoyan shi da kuma masu masa fatan alkhairi, domin ya gode sosai kuma Allah ya bar su tare ya bar zumunci. Yanzu dai masu sauraro, za mu sako muku wannan bidiyo sai ku gane wa idonku abin da Tijjani Gandu ya faɗa, domin ko ya ji daɗi sosai da irin addu'o'in da aka yi ta masa.
Sai dai mu ce Allah ya ƙara masa lafiya, mu ma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya wa ƙasarmu baki ɗaya. Amin.
Assalamu alaikum maza da mata, masoya 'yan uwa 'yan Kwankwasiyya da masoya da abokan arziki ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Na gode da irin addu'o'inku, na kuma gode da irin zirga-zirgar da kuka yi ta zuwa duba ni asibiti inda aka kwantar da ni. Tun daga kan jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da dukkanin jagororinmu, ma'aikata maza da mata, kai kowane ɓangare, ƙungiyoyi duka ina godiya. To ina so sanar da al'umma waɗanda ba su zo dubiya ba kuma suke so su zo dubiya yau, cikin ikon Allah an riga an sallame ni daga asibitin da aka kwantar da ni. Saboda haka ina godiya, sai a yi min addu'a daga duk inda ake. Na gode da ziyara da karamci, kuma Allah kiyaye na gaba, Allah kiyaye, Allah kiyaye faruwa haka, waɗanda ma ba su taɓa yi ba Allah kiyaye faruwa wannan abu. Na gode sosai. Baya ga haka, akwai wani akawun da na gani ɗazu an yi posting da hotona cewa akawun ne na neman taimako a bisa larura ta. Wannan akawun ɗin a kula, na ƙarya ne, kuma inda ga wannan mutumi a yi ƙoƙari a bincike shi. Babu wannan maganar, a ban tura wani akawun ba, ban nemi taimako ba. Komai ya gudana cikin kulawa da nutsuwa. Na gode, na gode, sai a kula. Assalamu alaikum.